Kamar yadda kuke gani na a daidai wannan lokaci, gani a cikin garin Maga na jihar Kebbi, garin da 'yan bindiga suka shigo suka kwashe mata ɗalibai 'yan sakandare 25, sa'annan suka kashe mataimakin shugaban makarantar tare da wani mai gadi. Masu kallo, a daidai wannan lokaci ku kasance tare da ni saboda in kawo muku cikakken rahoto akan menene abin da ya faru a cikin wannan gari.
Ina da 'ya'ya biyu a cikin wannan makaranta wadda al'amarin nan ya faru. Mu dai mun ji ana harbe-harbe kusan ƙarfe 4 na dare, muka ji ana harbe-harbe. Ko da aka wayi gari sai aka ce muna an kwashe muna 'ya'ya a makaranta.
Duka an kwashe, an wuce da su. Ina baƙin ciki, raina ya ɓaci, na rasa abin da zan yi ma. Ina kuka da hawayena saboda na san da cewa bala'i ya ci muna.
Da farko dai da suka tashi suka biyo ta gina, suka shigo gidan malamin mu Malam Hassan, suka je suka cin mai saman gadon shi, suka ce shi ne Malam Hassan? Ya ce eh, shi ne Malam Hassan. Sai suka ce ɗaya suka rage shi bindiga, suka harbe shi. Suka ce suka jawo ɗaya shi, suka ce ta kai su hostel ɗin yara inda suke kwana.
Bayan tattara ɗalibai guda 25, wannan 'yan bindiga suka fita da su, suka bi wannan hanya da kuke gani tiryan-tiryan, suka yi daji da su. Ɗaliban da aka sace a wannan makaranta sun hada da Fatima Sani Zimri, Hafsat Ibrahim, Nana Firdausi Jibril, Mas'uda Yakubu Romo, Hauwa Sale, Hauwa Umar Imam, Salima Garba Umar, Salima Sani Zimri, Amina G. Umar, Rashida Muhammad Dingu, Saliha Umar, Aisha Usman, Jamila Ilyasu, Maryam Ilyasu, Naja'atu Abdullahi, Zainab Kolo, Surayya Tukur, Hafsat Umar Yalmo, Maryam Usman, Amina Ilyasu, Ikilima Suleiman, Khadija Nazifi, Hawwa'u Ilyasu, Hawwa'u Lawali da Umar Kulsum.
Ya ɗalibai 'yan JSS 3 da 'yan 11 years, 'yan 12 years, 13 years, 'yan kaɗan ne kawai, 'yan 15 to 16 su ne suka kwasa. Can kuma da suka je su cin daji, sai daga cikinsu akwai suka ci ba su zuwa, sai suka sa bindiga suka harbe su. An kawo gawakin su, an kai su, an yi jana'izar su jiya.
Gaskiya ina ma yaran nan fata Ubangiji Allah ya sa a kwato su da hankalinsu da rayuwarsu da lahiyarsu, ba su tagayyara ba.
Sanata Garba Musa ya ziyarci wannan makaranta inda ya musu ta'aziyya, sannan ya jajanta musu.
Wayannan yara da aka ɗauka, da yadda Allah za su dawo, da yadda Allah za su dawo. Muna ƙara godiya, gwamna ya zo jiya ya kuma yi bayanai na matakan da gwamnati ta ɗauka na cewa da yadda Allah wayannan yara.